Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa tashan Arewa TikTokers, tasha da muke kawo muku labarai akan abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. To fa wata sabuwa fitaccen jaruma a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da kuma Nollywood, jaruma Rahama Sadau, ta bayyana cewa ita fa ba ta cikin waɗanda za su yi ma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu campaign. Da fari dai jaridar The Punch ta ruwaito cewa an sanya sunan waɗansu jaruman fina-finai a Najeriya a cikin waɗanda za su yi ma Bola Ahmed Tinubu kamfen ɗin shi. A cikin waɗanda jaridar Punch ta ruwaito, akwai jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood kamar su Teemah Makamashi, Saratu Daso, Hadiza Kabara, Samira Ahmad, sannan kuma sai jaruma Rahama Sadau. Bayan da jaruma Rahama Sadau ta ga sunanta a cikin waɗanda za su ma Bola Ahmed Tinubu kamfen, jarumar ba ta ɓata lokaci ba ta yi rubutu a shafinta na Twitter. "This is a big part of lie. I am not aware of this. I don't know how my name made it to this list. Not in any way associated with this." Jaruma Rahama Sadau dai ta bayyana cewa sunanta da asa a cikin masu kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu ƙarya ne, ba ta san da shi ba kwata-kwata. Don haka ba ta cikin wannan abun. Wannan dai shine maganar da jaruma Rahama Sadau ta yi a shafinta na Twitter bayan da ta ga sunanta a cikin waɗanda za su yi ma Bola Ahmed Tinubu kamfen. Mabiyan jaruman dai a shafin Twitter sun mayar da martani a wajen comment, inda wasu suke ba ta shawara da cewa ya kamata ta karɓa, ai girmanta ne ya sa a bata wannan matsayin. Inda wasu kuma magoya bayan Atiku Abubakar suke bayyana cewa ta zo ta yi ma ɗan takararsu Alhaji Atiku Abubakar kamfen. Haka dai jama'a su ci gaba da muhawara akan wannan postin ɗin da jaruma Rahama Sadau ta yi. To za mu zuba ido mu gani jaruma Rahama Sadau za ta yi ma Bola Ahmed Tinubu kamfen ko kuwa Atiku za ta ma. Muna roƙon idan har bidiyon nan ya burge ka, ka danna mai like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.